Wannan abin baƙin ciki, abin takaici, ba ga wanda aka kama ba, ga wanda suke biye ma wanda aka kama. Kuma yana daga cikin sharrin malaman biɗa 'yan duniya, bokaye masu ɓatar da al'umma, yasa waɗannan mutane suke tasiri wajen damfaran mutane. 'Yan uwa masu saurare, kamar yadda kuke gani, wannan DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne, jami'in tsaron nan dai na rundunar 'yan sanda na jihar Kano, jami'in hulɗa da jama'a a da, wanda yanzu ya samu ƙarin rank. Ya tattauna da wani matashi da yake amfani da wato ainihin layuka yana kiran mutane, yana musu murnan aljanu ko tsofi ko wani abu makamancin haka, yana damfaran su. Ya tattauna da shi kuma ya yi bayani. Ciki za ku ji bayaninsa yana wato ainihin karkasawa, kamar yadda insha Allahu ta'ala yanzu zan sanya mana mu saurara gaba ɗaya, sai in yi tsokaci na daga baya bayan an saurari bayanan shi wannan matashi. Ga takaitaccen bidiyon nan insha Allah.
Me sunanka?
Ahmad Ibrahim.
Shekarunka nawa?
24.
A ina kake da zama?
Ɗan Dishe.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, gaya mana gaskiya, laifin mai kai aka kamo ka kai da abokinka?
Damfara.
Ba mu labarin yadda kuke damfara.
Muna kiran mutane ne mu ce musu mu aljanu ne mu. Idan muka ce musu mu aljanu ne, za su tura mana. Wani lokacin suna tura mana kuɗi, wani lokacin kuma ba sa tura mana.
To ba mu labarin misali in ka samu, a ina kuke samun lambar wayar?
Lambar waya muna samu a cikin layi ne.
Ok, to yanzu misali ya kuke samun layukan?
Eh, muna siya ne.
To yanzu ba mu bayani ya kuke in kun kira mutum.
Muka kira mutum, yadda muke yi.
Za ku gabatar da kanku da kuma yaya?
Salamu alaikum. Barkanmu da mun wuni lafiya. Ya gida, ya aiki, ya ibada? Duk zuri'ar taku lafiya ko? Na san baka gane mai magana ba. Malam Muhammadu ne, samu almajiri ka bashi sadaka yanzu yanzu ka kira ni. In ka yi sadaka ka koma gefe, zan sanar da kai wata fatawa wadda za ta amfane ka, ta amfani addinin Musulunci baki ɗaya.
Idan muka gaya mutum wannan, zai koma gefe ya kira. Idan ya kira, zan ce mai ni ne tsoho wanda ka gani ranar Juma'a kimanin shekara 2 baya da suka wuce gehen masallaci, an sako daga sallah, ka ɗauki abin sadaka ₦50 ka ɗauka ka damƙa a gare ni. Za ka iya tunawa ko Allah ya yi kayi domin Allah ka manta? Wani zai ce ya manta, wani zai ce kuma shi ne, tabbas shi ne.
Idan in ka manta, ni na manta, Allah subhanahu wa ta'ala baya mantuwa. Kuma sannan Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ni wannan dattijon da ka ba wannan sadaka ba na ɗaya daga cikin dan jinsi irin naka, ina ɗaya daga cikin jinsi na arwawun nasibina, jinsi na fararen rafane na Musulunci, wanda ba mu cuta ba mu cutarwa. Ba mu zo gare ka dan wasa ba, mun zo gare ka domin mu ɗaukaka kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abin da nake so da kai yanzu, ka samu akwati ko jaka ko bahu, za mu saukar maka da arziki dalilin Muhammadu rasulullahi. Kafin ka samu wannan jaka ko akwati, ka nemi akwai turare wanda za ka gabatar da wannan aiki. Turare ne hawa uku, akwai babba, akwai ƙarami, akwai ɗan tsakiya. Wanda Allah ya hore maka shi za ka fansa. Babbar kwalba muna fansar da shi naira, ana fansar da shi ₦10,000. Ƙaramin kwalba ana fansar da shi 15,000, ɗan tsakiya ₦40,000, babbar kwalba ana fansar da shi ₦65,000. Ka yi bismillah ka ambata mana wane ne Allah ya hore maka za ka iya fansa.
Wani zai ɗauki ƙarami, wani zai ɗauki ɗan tsakiya, wani zai ɗauki babba, amma majoritin masu ɗaukar babba ba siya suke ba. Daga nan idan ya zai koma gefe, in ya kira, wani zai kira ya ce ya samu bai kai ba, wani zai kira ya ce ga kuɗin a hannun shi.
To daga nan
A taƙaice ta yaya suke tura kuɗin?
Akawun muke ba su.
Su tura?
Eh.
Sai kuma yaya ku yi daga ya kuke daga nan?
Daga nan idan mun bashi, idan za mu ce mai inda ake samun wannan turare.
Za mu sanar da kai inda za ka je ka samu.
Akwai idan mutum ɗan Kano, ɗan misali ɗan Kano ne, za mu ce mai turaren a Maiduguri ake samu, kuma muna so ya same shi a minti 15 ko minti 20. To a wannan minti zai ce ba zai iya zuwa ba. Za mu ce mai tafiyan mu da tashi ai ba iri ɗaya bace ba. Inda zai je a kwana 2, mu a minti 2 in Allah ya sai mu je mu dawo.
A taƙaice dai kawai dan ku ce a turo muku kuɗin.
Yawwa.
In kun karɓi kuɗin kuma ya kuke yi?
Eh, mun karɓi kuɗin muna yin shaye-shaye ne sannan mu kama.
A tsaya, shi din in ya ci gaba da kira ya kuke ce masa?
In ya ci gaba da kira, idan ya tura kuɗin, wani in ya tura daga nan zai iya ƙara tura, wani kuma ba zai ƙara tura ba.
Ya kuke yi? Kuna ci gaba da ɗaukar wayan nasa ko kuma ya?
Eh, wani ana ci gaba da ɗaukar wayar nasa, wani kuma ba a ci gaba da.
Kun kai shekara nawa kuna wannan abu?
Shekara 1.5.
Allah.
Allah.
To yanzu a taƙaice aka ce kun yi wa mutane, kun kira mutane gaba ɗaya a shekara 1.5, ya kai mutum nawa kuka kira?
5,000.
Wajen 5,000. To yanzu misali a 5,000 ɗin, kamar dubu nawa ne ba ku samu nasara ba suka gane cewa ku 'yan damfara ne a ciki, misali in aka cika kiyasta?
Mutum 3,000.
Da gaske?
To kuma kamar wayanda kuka samu nasara sun kai nawa?
Wanda muka samu nasara suka ɗaga, muka yi magana da su, za su kai 2,000.
Kuma wanda suka turo kuɗi a ciki?
Za su iya kai 500.
Misali an ce ku kiyasta cewa kun kira a mutane 500 ɗin, to kun samu kuɗin ya kai nawa a wannan tsawon lokaci?
Ya kai 1.5.
Kuɗin ya kuke da shi?
Muna kama hotel. Idan mun kama hotel muna yin shaye-shaye.
Me da kake sha?
Ina shan codeine, ina shan Rafanol, ina shan ice.
Hada gangara?
Eh, amma fa ba kankara irin wadda ka sani ba.
Ok, to wace iri ce?
Wata aba ce wadda take hana bacci.
To kai wannan wani me matakin ilimin ka?
Secondary.
Secondary. Waye koya maka wannan abin?
Gaskiya yallaɓai, ba koya mu akai ba. Ji ne kawai ana yi. Da na ji ana yi, irin akwai a cikin unguwanni haka akwai masu yi da yawa. In dai ka ji ana yi to.
Wani kalan mutane, yan wani wurare ne, wani kalan mutane kuka fi yi wa wannan damfara?
Gaskiya yallaɓai, irin yan Naija Minna.
Sun kun fi damfarar su?
Eh, gaskiya ne.
Akwai wata nadama da kake yanzu tsawon wani lokaci?
Yallaɓai, ina cike da nadama sosai.
To an taɓa kama ka a baya?
A'a.
To yanzu kai ka taɓa tunanin cewa zaka zo hannu?
Ban taɓa tunani ba.
Me jan hankalinka ga matasa irin ku wanda gashi mai su je su yi sana'a ko su yi karatu sai su koma suna damfarar mutane, wanda kuma sai dai su kare ka ga rayuwarsu a hannun 'yan sanda?
Ina shawartar su da duk mai yin wannan abun ya shirya koma ga Allah, ya kiyaye, saboda duk rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
To ya za ka yi da wa'annan mutanen da kuka cuta?
To ni dai wayannan mutane da muka cuta ban san ya zan yi da su ba ma yallaɓai, sai dai ina roƙon Allah ya yafe mu.
Allah ya kiyaye.
Amin dan isar manzon Allah.
Hakkin mutane ne fa.
Gaskiya ne oga.
Farko muna yaba wa jami'an tsaron jihar Kano yadda suka yi ƙoƙari wajen zaƙulo ɗaya daga cikin irin waɗannan matasa masu wannan ɗabi'a, su kira mutum su yi muryan tsofi ko tsohuwa su damfare shi ta hanyar fitowa aljani ko wani abun da ya kama da haka, cewar za su ba shi wani taimako ko kariya ko wani nasibi na kasuwanci ko wani abun da ya kama da haka. ‘Yan uwa masu saurare, ku sani babu mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ka samu Allah, ka rasa Allah. Kada ka dogara da wani boka ko ɗan bid'a ya ce yana da wani laƙani ko wani abu. In laƙanin da gaske ne, ya yi wa kansa mana. Za ka ga mutum ɗan duƙunini yana cikin baƙin talauci, wala Allah ma sai ka zo ka bashi abin da ka bashi zai samu na cefane da zai a ci abinci a gidansa, amma ya ce zai baka maganin kasuwa. Shi ya yi wa kansa mana. So saboda haka irin waɗannan matasa ba wai waɗanda kamar yadda na faɗa a farko waɗanda suke damfaran ba ne, a'a, waɗanda ake damfaran. Yau inda duka al'umma za su zamto wayayyu masu ilimi na addini, ba sa bin malaman bid'a, malaman shirka, 'yan tsubbu, ba su yarda da duk waɗannan shirme da surkulle ba, babu yanda za a yi kasuwan waɗannan matsiyatan ya ci. Yawwa, kasuwan waɗannan matsiyata mutuwa zai yi murus. Babu wanda zai zo yana irin wannan damfara na renin hankali. Duk da majorityn mutane sun gane su, kuma majorityn mutane ba sa wato ainihin ba sa biye musu ko kuma ba su tura musu kuɗi. Amma abin ya ban mamaki yanda na ji a cikin kaso 10, kaso 3 ko wani abu makamancin haka, wato mutum wato 500,000 sukan samu mutum 2,000 sukan samu mutum 500,000 su tura musu. Kaga wannan sun ɗau kaso 1 cikin 4 kenan. Allah dai ya sa mu dace, ya ganar da su, ya shiryar da su, mutane ma Allah ya sa su gane. Wassalamu alaikum.